Roll.
Confirm rolling.
Action.
Babban abin mamakin ma, me yasa yake canza sunansa?
Ai wato Faisal mutum ne mai sa'a. Ya auri wata 'yan manyan mutane. Mai kuɗi. Wallahi kuma da ta mutu, shi kaɗai cak ya cinye gadonta. Wallahi. Faisal?
Me ya kashe su?
Eh to ai cewa aka yi 'yan fashi ne suka shiga gidan.
Eh to shi wannan fim Makashin Mata, ni kawai na zama kamar mai bincike ne. Tunda dai na zama kamar mai bincike ne tunda dai abubuwan da ne bincike bincike ne na ta a dai a fim ɗin kawai.
Gaskiya Hausa fim na bani sha'awar burgewa gaskiya ƙwarai da gaske. Gaskiya. Ina jin daɗin fina-finan da ake yi. Ni ma kawai ta ban sha'awa. Na ce gaskiya ni ma ya kamata in fara fina-finai. Abin da ake yi.
To ni sunana na gaskiya sunana Mahmud Muktar Daneji, wanda sau tari wasu mutane sukan ce Mahmud Tantiri. To amma dai yawancin lokaci dai abokina ya riga ya ƙwace tantirin, na haƙura kuma da tantirin. Kuma na yi banda fitowa da ni a cikin fim ɗin, na yi sin huɗu, wato sau huɗu, kuma ina cikin ma'aikatan fim ɗin. Na farko ina cikin mu muka yi coordinating fim ɗin, da mu aka zauna aka yi shawarwari duk abubuwan da aka gudanar kafin a fara fim ɗin da lokacin gudanar da shi kuma da bayan in an ma gama, to duk ina da hannu a ciki dumu-dumu sosai sosai.
Action.
Yawwa, kin kawo mata maganin? To karɓi sai karɓi.
Malam. Ok, to shi ke.
Ai kin mutuwan na tashi.
Action.
Ikon Allah.
Ikon gaske.
Malam, kai kuma ina ka samu wannan matar?
Daga gona na dawo na ganta shame shame akan hanya a kwance. Ni kana ban san daga inda take ba. To amma dai bari Allah Ubangiji ya sa kuma ta farfado sai ta gaya mana ko wace ce kuma daga inda take ko?
Gaskiya ne.
Ko ka ta ba ke ba ina maza maganin ta bata.
Oh, baiwar Allah. Gashi ban ma san ya su.
Action.
Ikon Allah.
Ikon gaske.
Oh, malam, kai kuma ina ka samu wannan matar?
Na dawo daga gona kenan na ganta akan hanya shame shame a some. Ban san daga inda take ba. Kuma dai to in ta farfado din da ya maga ko daga ina take kuma wace ce. Ke miƙawa yari miƙawa ina ruwa maganin ta wata don Allah.
Oh, baiwar Allah.
Duk kyamarorin masu kyan faga suna mai kyan guda ɗaya ce. Duk wannan tiƙa tiƙan ba masu kyan ba ne. Ka sha gaban Musa fa zai jawo.
Gaskiya ba zan iya ƙirga ba saboda yawanci dai na fito a ciki gaskiya.
Eh, na samu ƙalubale daga gidan iyayena. Don gargaɗin family na gaba ɗaya ba su da wani problem.
Sin ɗin da ya fi burge ni dai wanda muka gamu da ita Halima Atete, Ta zo gidana muna zaune da matata, take tambayar gaskiyar al'amari dangane da shi Faisal. To shine a lokacin tana tambaya ta, kuma har na ɗan ji kunyar in gaya mata komai da komai bayan na gaya mata iya abin da na sani, wani abin na ɗan ɓoye mata. Ta dai ɗan tsatsare ni dai tana buƙata, har na kalli matata cewar to yaya take gani ne ma iya zuwa mai revealing wani secret wanda yake mun riga mun san shi, ko mu gaya wani wanda yake in ya sani menene muhallin sha, me zai taɓi ya afkuwa. To amma dai duk da haka dai matar ta dage aka gaya mata duk abubuwan da muka sani. Amma da muka gaya mata kuma na hankalinta ya tashi. To ni wannan scene ɗin ya burge ni sosai sosai.
To wane ne kuma ka ɗan samu ɗan ƙalubale?
Eh, wanda na samu ƙalubale da akwai wanda ta fara haɗuwa da ni lokacin ba a nan garin ba ne, a garin Kaduna ne. A yanda labarin fim ɗin yake. Take haɗuwa da ni take cewa to yaya aka yi, ta nuna min shi a waya, ta ce na san shi, na nuna mata ƙwarai da gaske na san shi. To a lokacin da 'yan ƙalubalen da aka zo a samu, an yi ta ɗauka, an yi ta ɗauka, ba a samu saboda ta shiga mota. To ni mota dai mota ta ce. To amma ko yadda yanayin yadda za ta tuƙa motar ne ake samun matsala ko kuma menene, ban san ta inda abubuwan suke ɓullowa ba. To amma aka ɗan samu matsaloli dai haka ta wurin yadda za ta taho wurina direct. Shine kawai ina ganin ɗan ƙalubalen da aka samu a irin scene ɗin da muka samu.
Wannan fim abin da ya ƙunsa yana nuna wa duniya ne cewa akwai wasu mazan da suke auren mata sai in sun tabbatar, akwai wasu mazan da suke auren mata sai in sun tabbatar da cewa iyayen matan nan masu kuɗi ne kuma sun mutu. To saboda su mallake ko dukiya da sauransu da sai su aure matan. A ƙarshe kuma idan suka aure matan sai su kashe matan sai su mallake dukiya. Akan haka yake labarin.
Wani irin kira zaki ga 'yan uwanki wanda suke yin harkar sana'a ta wasan Hausa, wato Hausa fim, dangane da cika alƙawari, dangane da ɗabbaka ko kuma nuna al'ada ta malam Bahaushe?
Eh to ni dai ina kira dai da dukanmu mu dinga nuna al'adan Bahaushe, kuma duk abin da za mu yi shi da gaske, tunda ba da wasa ake ba. Duk inda aka ce kana sana'a, to ka nuna jajircewanka a cikin wannan sana'a.
Gaskiya da niyya mai kyau na shigo harkar fim.
Wace iri?
Gaskiya dai Allah ya ƙara ɗaukaka mu.
Action.
Kamar yaya?
Wallahi Hajiya, na duba ko ina ban ganta ba.
Ko ina kin lalle ba? Har wancan bedroom din?
Ko ina na leƙa.
Har nan din da kin duba?
Eh, tun na duba ban ganta ba.
Malam! Malam!
Na'am! Ya, lafiya dai Hajiya?
Wallahi malam, tamu ta same mu baƙuwan nan an duba duka ɗaki ba ta nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a ganta ba?
Raji'un. Ba a ganta.
Dama wani ba ya an yi mata waya. Daga waya ta aka karɓa na ga ta fita abu ta hankalinta ya tashi gaba ɗaya. Kar ta janyo mana bala'i. To kin ga ba a samu ta zama ba.
Eh.
Eh, bismillah bisa ai na.
Gaskiya. Ɗauko min gyale na in bi shi. Ai ba mu ci ta zama ba kan dan ko mun zari maliya da ya sai da turo mana wata jarfar da ba mu san da ita ba.
Kai, gaskiya duk bai mun ba wallahi.
To ya za kake so?
An ce ba a ganta ba. Ba a ganta ba kawai ka tsaya delay ɗin wani ƙarin bayani.
A kar ki ɗauko wannan gyale ta yi aiki ne.
Ba wani magana ɗauko gele kawai ki ki tsaya bakin ƙofa zan juya ne ai.
Au mu bi shi kawai?
To matasa, ni dai kiran da zan yi da su, gaskiya kar su bari yanayin rayuwa ya ruɗe su. Ko mai za ka yi, ka tsaya ka ji tsoron Allah, ka yi tunani sannan ka ji tsoron Allah. Wannan harkar fim harka ce wacce take tunda da yarenmu muke yi, to duk abin da ka yi a cikin fim fa ka wakilci jinsinka da yarenka. Saboda haka idan ka ɓata yaren, to kamar ka ɓata duk wani bahaushe ne da yake doron duniya.
Idan kuma kai ƙoƙari ka gyara yaren, to kamar ka gyara duk wanda yake magana da yaren ko wanda ya iya yaren na duniyarsa gaba ɗaya. To shi sa muke so da Allah da Annabi matasanmu su ji tsoron Allah kan duk abin da za su gudanar, kuma su tsaya su yi tunani kafin su gudanar da shi.